Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 9. Ka daɗe da shigowa ne? Ɗan tabe baki yayi kana ya ce bayan ya girgiza kai. Nof, ban wuce 1 hour ba. Ok, bari Munira ta kawo maka abinci yanzun nan. Sai ya ɗan yi shiru kaɗan. Baya son Momi ta dinga haɗa harkarsa da yarinyar, ballantana har su yi tunanin wani abu. Sai dai ‘ya'ya ce ko yaya ya nuna baya son hakan, ya san ba za ta ji daɗi ba. So ko don kulawar momin a gare shi ya sanya ya dinga ɗauke kai akan wasu abubuwan. Da haka bai ce komai ba, ya wuce dining area. Ya ja kujera ya zauna bayan ya ciro wayarsa daga cikin aljihu ya fara dannawa. Wajen mintuna 10 da zaman nasa, wata madaidaiciyar budurwa 'yar kimanin shekaru 22 ta fito daga cikin kicin, sanye cikin riga da siket na atamfa wanda suka yi cif-cif a jikinta. Sai dai kasancewar haka take a tsaye ya sa kayan ba su wani mata kyau ba. Sun dai yi mata cas-cas kamar a jikinta aka ɗinka. Daga fuska babu laifi, tana da nata kyan daidai misali. Baƙa ce sai dai ba can ba. Amma saboda man da take shafawa ya sa fuskarta ta fito ta yi haske sosai kuma take wani irin sheƙi. Sannan kuma doguwa ce babu laifi. Kanta babu ɗan kwali. Sai wata hula da ta saka ta zame ta har wajen rabin kanta, wanda ya fito da kusan rabin kitson attach ɗin da ke kanta. A hankali ta ƙarasa ta ajiye kular da ta ɗauko, sannan ta koma ta kwaso ragowar. Kana ta dawo ta ja kujera ta zauna, tana kallon sa cike da matsananciyar ƙaunarsa ta ce, "Sannu da zuwa yayana." Sai a lokacin ma shi ya san da wanzuwarta a wajen. Ya dan ɗaga kansa ya kalle ta da kyawawan manyan idanuwansa, sannan ya ɗauke. Sai ta lumshe idanuwanta tana jin idanuwan nasa kamar wani abu ne a cikinsu, wanda ya sanya bata iya jure kallon cikin ƙwayar idanuwansa. Sosai ta ji daɗin yadda yake kallon ta. Kafin ta dawo daga wannan kuma ta ji ya ce, "Yauwa barka." Sai ta sake yin murmushi tana janyo plate ta fara serving nasa. Momi da fitowarta kenan daga ɗaki ta kalli Munirat da ke zuba masa abinci cikin plate da gasken gaske. Sai ta girgiza kai. A ranta tana raya lallai soyayya mai canja mutum. Don kuwa ta san halin kwiwa irin na ɗiyar tata. Ba ta da aikin komai cikin gida. Ko da abinci ne kuma sai dai a kawo mata. Idan aka kawo kuma a zuba mata. Ina ganin da dama ma cewa za ta yi a bata a baki da dama. Filetin na tura gabansa sannan ta gama zuba komai a mahallinsa. Sannan ta koma kan kujerar tana faɗin, "Bismillah yayana." Sai ajiye wayarsa a gefensa. Sannan ya ja plate ɗin a hankali ya ce, "Thank you." Wani irin fari da idanu tana jin daɗi mara misaltuwa. Ko ba komai ta san ta yi abin kirki tun daga shi wanda ta yi dan shi ɗin har godiya ya yi mata. Za ta so a ce kuma wannan kwalliyar ma ya kalla ya ce ta yi kyau. Da ta fi kowa farin ciki. Sai dai ta san kafin ma ya kalle ta abu ne mai wuya. Ballantana ya ce ta yi kyau. Wayarsa da ya ajiye ta bi da kallo sanda ta kawo wani haske. Tana jin kamar ta janyo wayar ta duba wani abu. Amma sai dai ba za ta iya ba, musamman da ya kasance idanuwansa na wajen. Sai kawai ta ci gaba da kallon haɗaɗɗiyar wallpaper wayar tasa da ke ɗauke da tambarin E, wanda ita har yanzu ta yi tunanin ta faɗa ƙwaƙwalwarta, amma ta gaza gane abin da yake nufi da hakan. Yaya na ya ɗalibai? Ta yi ƙarfin halin faɗin hakan don katse shirin da ya wanzu a wajen na wasu mintuna, don ta san ko da za ta shekara bata ce komai ba, shi shirin ba zai dame shi ba, balle ya ce wani abu. Dan tabe baki yayi game da ya mutse fuska, ta ɗauka ma ba zai ce komai ba, sai kuma ta ji ya ce, "Alhamdulillah. Ba za ki yi karatu ba ne?" Ya yi maganar sanda ya ajiye spoon cikin plate ɗin. Bata ba wa maganar da ya faɗa muhimmanci ba. Sai ta kalli abincin da yake ci da kallo, sannan ta kalle shi sanda yake ƙoƙarin miƙewa ta ce, "Wai har ka gama?" Ta faɗa ita ma bayan ta miƙe tsaye cikin maraice fuska. Sake ya matsa fuska ya kana ya ce, "Eh, dama ba yunwa nake ji ba. Ki je ki yi karatunki." Ya faɗa yana ɗaukar wayarsa. Sai ta bi shi da kallo sanda ya wuce har ya fice daga ɗakin. Koma ta yi ta zauna tana jin yadda wasu ƙwalla suka tarar mata a ido. Daidai lokacin Momi ta ƙaraso. Ta ja kujera ta zauna tana kallon ta ta ce, "Munira, me ya faru?" Sai ta dago idanuwanta ta kalli Momi sannan ta ce, "Momi, kin ga fa abin da ya ci. Kamar dan ina wajen ne fa ya ci da yawa fa." "Ki wai waye ya faɗa miki haka, Munira?" Momi ta faɗa tana kallon ta. Sai ta sake maraice fuska sannan ta ce kamar za ta sanya kuka, "To Momi, sai yaushe ne za mu saba? Har yanzu kullum jiya yau." Ajiyar zuciya Momi ta sauke sannan ta ce, "Munira, gajen haƙurinki ne da ke. Idan ma kun saba, idan ma ba ku saba ba. Aure ne dai sai an yi shi ko? Ko kuwa kin taɓa ganin daɗin ki yayi magana to? Sun riga sun gama magana, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Ko ba yanzu ba za ku saba nan gaba."
Hannu Marina ta saka ta share ƙwalla idanuwanta sannan ta ce, "Da gaske, Momi?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Murmushi Momi ta yi tana jan Munira jikinta ta ce, "Ƙwarai kuwa, Munira." Sai a lokacin Munira ta yi murmushi tana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa na mamaye ta. Ji take kamar ta je ta ce wa daɗin nata idan za a saka musu rana kada a saka da yawa. Kai ita da za ta iya ma da kanta za ta je wajen abban Arke ɗin ta yi masa maganar kar a saka ranar da yawa. Yana fitowa compound ɗin gidan motar Daɗi ta shigo gidan. Sai ƙarasa zuwa parking space ɗin zuwa wajen motar. Ya sanya hannu ya buɗe murfin motar inda Daɗi ke zaune. Daɗi ya fito yana murmushi ya ce, "Ka da kenan, doctor?" Murmushi Arke yayi kana ya ce, "Eh Daɗi, barka da dawowa." "Yawwa," ya faɗa sanda ya miƙa masa briefcase ɗin hannunsa. Hannu tu Arke ya saka ya karɓa, kana suka fara taka zuwa ɗakin Daɗin. "Ya karatu, ya kuma ɗalibai?" Daɗin ya faɗa har lokacin suna tafiya. "Alhamdulillah, Daɗi," Arke ya faɗa. "To Allah ya taimaka." "Amin," ya faɗa sannan suka ci gaba da tafiya. Sai da suka shiga falo sannan Arke ya ajiye briefcase ɗin hannunsa kan kujera kana ya sake faɗin, "Sannu da dawowa, Daɗi." "Yawwa," Daɗi ya faɗa yana sake jin ƙaunar Arke ɗin a ransa. Ɗaya daga cikin halayen da ya sanya yake son aura masa Munira shine tarbiyyarsa. Sosai hakan ke ƙara masa ƙaimi wajen son cika wannan burin nasu shi da ɗan uwansa. "Bari na wuce," Arke ya faɗa. "Tom kenan. Idan da akwai wata matsala sai ka sanar da ni." Dadi ya faɗa yana bin Arke da kallo sanda yake ficewa daga cikin ɗakin. Ficewarsu kenan daga cafeteria, su turi ne a wannan karan. Rana ta farko kenan da ta fara bin su cafeteria saboda ƙaryarsu da ta musu yawa. Ita kuma ba 'yar kowan kowa ba, idan ta ce za ta biye musu, ɗan kuɗin da take da shi sai ta ƙarar da shi a kwanaki ƙalilan. Don haka take kama kanta sosai. Daga ita sai Jidda sai Rux ne yanzu. Tana sanye cikin abaya maroon colour da mayafin da ta yafa shi bayan ta saka wata kyakkyawar hula saboda kada sumarta ta fito. Sun zo za su gifta ta wajen wasu jerin reading chairs, Jidda ta ce, "Ko mu ɗan zauna mu huta ne?" Da sauri Ayar ta girgiza kai sannan ta ce, "A'a, ni kam na gaji." Don har ga Allah ta gaji, so take ta zauna ta huta. Idan da dama ma ta kwanta. "Haka dai Allah kuwa, Ayar kin fiye lalaci." Jidda ta faɗa tana kallon ta bayan ta jefa mata harara. Murguɗa ɗan ƙaramin bakinta ta yi ba tare da ta ce komai ba. Rux ta ce, "Gaskiya dai kam ya kamata mu huta." Ganin su dai hutawar za su yi sanya ta taɓe baki sannan ta ce, "Ni dai na tafi," ta faɗa tana yin gaba. Suka bi ta da kallo sannan suka nemi waje suka zauna. A hankali take tafiya zuciyarta fal cike da tunanin ummanta. Sosai take jin kewarta musamman a kwanakin nan, duk da kullum sai sun yi waya. Amma ta gagu ta ganta. Raj ta ji an ambata daga bayanta, wanda kiran sunan ya gama fita ne da bugun zuciyarta. Take a lokaci guda ta ji bugun zuciyarta ya sauya. Suna ne da za ta iya kiransa da extraordinary one. Sannan kuma tun daga wancan lokacin bata sake jin mai irin sunan ba. Ballanta na ta yi tsammani ko suna ne ya zo ɗaya, ko dai shi ne. Ta tambayi kanta wannan tambayar da ta yi wa kanta ya sanya har bata san lokacin da ta juya da wani irin sauri ba tana wuwwulga kyawawan idanuwanta cikin harabar makarantar. Daidai lokacin da ta hango wani ya ƙarasa shigewa cikin wata hamshakiyar mota. Cikin sakannin da ba su wuce 5 ba, motar ta bar wajen. Ji ta kamar sun tafi da duk wani kuzari da numfashinta. Ta lumshe idanunta tana jan numfashinta a nutse ko za ta samu ya dawo daidai. Raj yanda aka faɗi sunan ya sake dawo mata cikin kwanyarta. Sai ta sake buɗe idanuwanta kana tana fatan a ce daga Raj ɗinta tana fatan a ce ta ga Raj ɗinta a gabanta. To koma dai kunnenta ne ke mata gizo. A hankali ta sauke numfashi tana sake lumshe idanuwanta. Ganin da ta yi ta tsaye ne akan hanya ya sanya ta ja kafafuwanta ta fara takawa zuwa hotel. Da ƙyar ta iya ƙarasa cikin ɗakin saboda yadda jikinta ya wani irin mugun sanyi. Haka zalika ƙirjinta ya mata wani irin nauyi. Ajiye littafin hannunta ta yi sannan ta haye kan gadon ta ja filo ta kwanta tana lumshe idanuwanta. Raj ta sake faɗa akan lambanta. Cikin lokacin ƙanƙani rayuwarsa ta baya ta fara dawo mata cikin kwanya kamar wadda ake haskawa. Wata irin kewa ta musamman ta shiga ratsa ta. Tana jin ina ma a ce ta gan shi. Ina ma ta sake ganin shi a rayuwarta. Ko da sau ɗaya ne. Ko ina ya shiga, ina yake? Me yasa bata sake ganin sa ba tun wancan lokacin ba? Sai yanzu ta tsaya ta yi wa kanta waɗannan tambayoyin wanda a da ƙuruciya bata bar sa ta yi ba. Tabbas Raj ɗin wani mutum ne na musamman a rayuwarta wanda ba ta tunanin har abada za ta taɓa mantawa da shi. Ko da kuwa bata sake ganin sa ba a kafatanin rayuwarta. Ko idan ta gan shi za ta gane shi?
Tana zaune aka kamar mai shirya fim, duk wani abu da ya faru a rayuwarsu tana ƙoƙarin tuno su. Duk da wasu abubuwan da dama ta manta saboda yanayin shekarunta a wancan lokacin. Har zuwa sanda Bahijja ta shigo cikin ɗakin. Ta kalle ta ta yadda take juyi daga wannan ɓangaren gadon zuwa wannan ɓangaren. "Lafiya kuwa, Aira?" Sai ta buɗe ido da sauri yadda ta tsorata, don san bata san da shigowar Bahijjan ba. Kawai maganar ta ta ji. Ganin ta ya sanya ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Eh, yanzu kika shigo?" "Eh, yanzun nan," Bahijja ta faɗa tana zame mayafin jikinta. Aira ta koma ta kwanta don sosai take jin daɗin tunanin da take yi. Littafin da ta ɗauka ta sake karantawa sannan ta rufe. Ruk da ke kusa da ita ta ce, "Wai Aira, gaba ɗaya littafin kike ƙoƙarin karancewa ne? Test ne fa ba exam ba," ta faɗa don tun jiya da ta farka cikin dare ta ga Aira na ta karatu. Shiru Aira ta mata sai da ta gama zuba littafin ta cikin jaka, sannan ta ce kamar ba ta son yin magana. "Ai dai na gama." Jinjina kai Ruk sai sannan ta ce, "Gaskiya ne, sannu da ƙoƙari, ni kam dai ina kusa da ke." "To," Aira ta furta don ita san ba ta da ƙyashi a rayuwarta. Bata ki duk abin da ta karanta ke ma ta baki ki rubuta ba. Sai dai abin nata har da rashin wayo da gaɓinta. Don kuwa za ta iya buɗe miki fefa ta ki yi copying, ba abin da ya dame ta. Bahijja da ke saka takalmi ta ce, "Wallahi dama ni topic ɗin da ya gama mana last week kawai na karanta. 'Cause ina da tabbacin a cikinsa zai yi tambaya." Dariya Jidda ta yi sanda take ƙoƙarin ficewa daga ɗakin ta ce, "Ashe duk gwara ni ma cap." Ta yi magana tana ficewa daga ɗakin. Su ma duk sai suka rankaya suka fice daga cikin ɗakin zuwa class. Sanda suka je Ed bata yi ba, don haka sun riga shi zuwa. Sai da suka je wajen mintuna 5 sannan ya zo. Tunda suka shiga ajin ta ɗauko littafinta ta ci gaba da dubawa. Rux da Bahijja su ne a gefe da gefenta, yayin da Jidda ke kusa da Rux. Tun ranar da ta fahimci su zaman baya kamar a jininsa yake, sai ta ƙyale su kawai, ita take zamanta a gaba. Sai dai wani lokacin ne sai kuma su zauna a gaban. Musamman kuma idan za a yi test, sai duk su dawo gaban ko don ta taimaka musu. Saboda yadda suka fahimci yadda kwanyarta take ja. Cikin takun nutsuwa ya fakin motarsa a gaban ajin. A bakin ajin. A hankali ya saka hannu ya ajiye shi kan A hankali ya saka hannu ya zare Bluetooth ɗin da ke kunnensa, ya ajiye shi kan ɗaya kujerar, sannan ya ci gaba da danna wayarsa. Sai da Ed ta buga sannan ya buɗe ƙofar ya fito. Bayan ya ɗauki wasu books da ke a back seat, sanye cikin ƙananan kaya kamar ko da yaushe. Kayan da ke matuƙar yi masa kyau. Su sake fito da zalla kuma ainihin kyansa. Cikin nutsuwa ya ci gaba da takawa zuwa ajin. Kafin ya shiga, waɗanda zuwan su kenan suka yi wani irin sauri suka shige ajin. Dan kada ya riga su su shiga. Yana shiga kuwa gaba ɗaya 'yan ajin suka nutsu. "Wow, kamar koyaushe dai." Ta ji Ruk da ke gefenta ta faɗa. Shiru ta yi don ta san da wanda take. Ita kuwa haka kawai take gujewa kallon inda yake. Saboda yadda kallon nasa ke yawan haifar mata da faɗuwar gaba da ta rasa dalilinsa. Ita har yanzu dukansu mamaki suke bata. Idan ta kalli yadda dukansu suke crushing akan abu ɗaya. Kuma a gaban juna za su zauna suna koɗa shi. Kowacce ta kana ta fan ɗin. Sai ta tabe baki kawai a ranta tana ayyana, "Me ya shafe ni?" Kafin a fara test ɗin, abin da bai yi wa Bahijja daɗi ba shine yadda ya tarwatsa kan 'yan ajin ta hanyar bawa monitocin su umarni. Cikin lokaci ƙanƙani kowannensu aka tarwatsa shi zuwa wani wajen. Sannan ya ba da 20 minutes kawai kowa ya yi submitting test ɗinsa, duk da uban tambayar da ya yi musu. Duk da tambayar guda ce, amma idan baka nutsu ka fahimce ta ba, yanzun nan zaka yi kwaɓa. Saboda haka daga wajen mutane da dama ba su wani tsaya sun yi nazari. Kawai suka shiga amsa ta. Sai kuma wani ɓangaren da suka tsaya suka yi nazari sosai a kai. Cikinsu ne har da Aira a ciki, wadda sai da ta shafe wajen minti 5 tana nazarin questions ɗin kafin ta yi bismillah ta fara rubutu cikin ƙwarewa abinta. "Time taking," ya furta a natse bayan cika mintuna 20 ɗin da ya bayar. Miƙewa mintocin suka yi. Ya bi kowa ya karɓi fefa ɗin. Wasu duk suka ba da, yayin da wasu ƙalilan ba su bayar ba saboda ba su gama ba. Monitan bai bi ta kansu ba, ya haɗa fefa hannunsa ya bi bayan Arke ɗin ya fice daga cikin ajin har zuwa motarsa. Ya buɗe ya shiga motar, sannan monitan ya ajiye masa fefa ɗin a front seat. Daidai sanda yake tada motar su three suka fito. Aira sai wata 'yar ajin su da su Fatima, sannan wasu su kaɗai ne ba su bayar ba. Monita ya kalle su sannan ya kalli Arke ya ce a hankali, "Sir, please, waɗanda ba su bayar ba." Da mamaki Arke ya kalle shi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Saboda raini?" Da sauri ya girgiza kai lokaci ɗaya yana furta, "No sir. Ina sauri ne ban karɓi tasun ba saboda kada dukan mu mu rasa. Sorry sir. Leave them. Next time za su yi saurin baka."
Ya yi magana sanda yake mai da kansa kan driving ɗin da zai soma. "Sir, please, a yi musu haƙuri, ba don halinsu ba." Ya yi ɗan shiru sannan ya ce bayan ya fesar da iska daga bakinsa. "Su wakilta mutum ɗaya. A kai min ofis," ya faɗa yana yin gaba. "Thank you so much, sir," monitan ya faɗa yana miƙewa tsaye zuwa bakin class ɗin. Daga inda take ta rintse idanuwanta tana ganin kamar tun ɗazu ta yi failing course ɗin tun daga shi ta rasa CE. Tana shirin komawa cikin ajin, hannunta akan fuskarta tana ji kamar ta fashe da kuka. Ta jiyo muryar monitan nasu na faɗin, "Aira," sai ta dakata lokaci ɗaya tana juyowa. Ya kalli yadda fararen idanuwanta suka sauya kala sannan ya ce bayan ya yi murmushi, "Duk da ya ce a cikin waɗanda ba ku yi submitting paper ku ba, ku wakilta mutum ɗaya ya kai masa." Lumshe idanuwanta ta yi tana jin wani irin daɗi na ratsa ta. Sai ta kalli Fatima da ke gefenta, ita ma ta riƙe da tata fefa a hannu, ta ce tana kallon namijin shi ma. Bai ba da ba. Bata san sunansa ba, don ita harkar matan ajin ma nasu ba kowa take shiga ba ballanta ne maza. "Gashi zaka kai masa?" Ta ƙare magana tana kallon sa. Monita ya kalle ta ce, "Kin san yadda za a yi? Ki karɓi fefar su ki haɗa ki kai masa." Da mamaki ta kalle shi, jin furucinsa kafin ta ce ko me yasa komai ya sake jinjina kai. Da sauri ta girgiza kai sannan ta ce da sauri tun kafin ma ya sake cewa komai. "A'a, ba zan iya ba." Ta yi magana da dukkan gaskiyarta, don a yadda take ji ko da za su ce sun rasa exam ne ba CA ba, ba za ta iya zuwa wajen mutumin nan ba. Cikin maraicewa Fatima ta ce, "Don Allah Aira, ki je ki kai, kin ji?" "To, ke waye hana ki je?" Ta faɗa abin da take sakawa cikin ranta. Kafin duk su ce komai ta sake faɗin, "Babu inda zan je ni." Ta yi magana kamar za ta saka kuka. Hannu monita ya saka ya karɓi takardun hannunsu duka har ta Aira sannan ya ce, "Zo mu je mu kai masa." Tunda ta ga ya karɓa sai kawai ta bi shi a baya kamar wata doluwa. A haka har suka ƙarasa ofis ɗin Arki. Sai ya kalle ta bayan sun dakata daga tafiyar ya ce, "Kin ga abin da yasa na ce ki kai masa da kanki? Su Fatima sun fiye kauɗi, kuma kin san halin doctor, kada su zo su janyo muku, shi yasa na ce ke ki je. Yanzu dai ki je ki kai, kada lokaci ya ƙure ya ce ba zai karɓa ba." Hannu ta sanya ta karɓa, fuskar ta a cinkushe, sannan ta rintse idanu tana karanto addu'a da duk da ta zo bakin ta, kana ta fara takawa zuwa bakin ofis ɗin. Da sallama ɗauke akan labbanta ta shiga cikin ofis ɗin ba tare da ta kalli kowa ba, ta zube akan ƙafafunta. Wani irin sassanyen ƙamshi ke tashi cikin ofis ɗin, wanda ya haɗe da ƙamshin turarensa da kuma shi kansa da ofis ɗin, ga kuma sanyin AC. Hakan ba ƙaramin ƙarawa yanayin ofis ɗin daɗin shaƙa ba. Da mamaki Munira da ke zaune kan kujera ta kalle ta. Sai ta saka hannu ta zame ƙaramin glass ɗin da ke fuskarta ta ci gaba da kallon ta. "Malama, menene zaki shigo mutane waje without even taking excuse?" Ta ji maganar daga gefenta. Idan da kujerar da Munira ke kai ta ɗago ta kalle ta, su Aira ma ta kalle ta. Sai ta ɗaga kai a hankali ta kalli inda yake zaune kan kujera. Yayi shiru hannayensa riƙe da haɓarsa kamar mai tunani. Sa karo na farko kenan da ta taɓa yi masa magana. Ita bata so ma hakan ta faru ba. So ta yi har ta gama makarantar wata magana ba za ta taɓa haɗa ta da shi ba. Idanuwansa masu kaifi ya ɗaga ya kalli Munira da ke sake faɗin cikin kufula. "Kamar da ke nake ko?" Lumshe idanunta Aira ta yi ba tare da ta juya ta kalli Munira ba ta ce, "Sir, test ɗinmu na kawo." Ta yi magana tana miƙewa daga zauren da take, ta ajiye masa kan bench ɗin da ke gabansa. Jin bai ce komai ba ne ya sanya ta miƙewa tana jin ƙirjinta na bugawa. Lokaci ɗaya kuma tana fatan Allah ya sa kada ya ce wani abin. Ya karɓa kenan. "Don't ever try this mistake again." Ta jiyo da daɗin muryarsa yana faɗin hakan, kuma a hankali kamar wanda aka wa dole, ba tare da ta kalle shi ba. "Insha Allah." Tana shirin fita ta jiyo muryar Munira tana faɗin, "Kin ci sa'a yau an miki uzuri, saboda haka sai ki kiyaye." Ta faɗi ita lallai dole sai an gane wata ce ita a wajen Arke ɗin. Kallon ta kawai Aira ce tana jin wani irin takaici da haushi na musamman na zuwa suka turnuƙe ta. Da haka yanzu ma bata ce komai ba, sai sake ɗauke kanta da ta yi. Daga haka ta sanya ƙafa ta fice daga ofis ɗin. Galala Munira ta bi ta da kallo sanda ta gama ficewa daga ofis ɗin. Sannan ta dawo da duban ta kan Arke ɗin ta ce, "Baby, wannan ɗalibar ka ce?" Kallon Munira ya kallo irin na cikin ido wanda ya sanya ta kau da kanta gefe. Sai dai har lokacin bata ji ya ce komai ba, don haka ta sake furta. "Baka tunanin shirin da ka mata bayan abin da ta mun kamar zan janyo min raini ne? Me haɗin ki da ita?" Yayi magana cikin basarwa. Sai ta yi shiru kawai tana mamakin wannan mutumin. Ya ja fefas ɗin da ta kawo ya haɗa su da ragowar sannan ya miƙe yana zura wayarsa cikin aljihu ya ce, "Zan fita." "Da wuri haka baby, ina zaka je?" Ya matsa fuska yi ba tare da ya bawa tambayar ta da muhimmanci bai ce, "Zaki tafi ne?" A shagwaɓe ta furta, "Haba haba kai ko yaya na, ni fa hira na zo na taya ka." Kansa ya ɗan dafe dan shi yana jin kamar ciwon kai take ƙoƙarin saka masa. A yayin da ita a ɓangaren ta tana yin komai ne dan saboda ta burge shi.
Jin ta yi bai ce komai ba ya sanya ta faɗin, "Okay, mu je na raka ka," ta faɗa tana murmushi. "No, babu buƙata," ya faɗa yana ɗaukar key ɗin motarsa ya yi gaba, ita kuma ta rufa masa baya zuwa wajen. Ya shiga motarsa yayin da ita kuma ta shiga tata, kowanne ta da tasa. A hankali take takawa, fuskar nan tata kamar wadda aka yi wa duka. Sai cika take tana batsewa. Wayar ce ta yi ƙara, ta zaro ta daga cikin hijab ɗin jikinta, sannan ta ɗaga tana karawa a kunnenta. Daga can ɓangaren ya Sadiq ya ce, "Aira." "Na'am ya Sadiq," ta faɗa tana ɗan tura bakinta gaba kaɗan. Daga can ɓangaren yayi murmushi kana ya ce, "Yau kuma waye taɓa min ƙanwata? Ko dai wannan likitan ne?" Daga inda take ta ɗan yi murmushi jin yadda ya Sadiq ɗin ya gano hakan da wuri. Ko da yake hakan ba abin mamaki ba ne, don kusan ko da yaushe ƙorafinta baya wuce akan Arki ɗin. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.